Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa babu wani ɗan adam da zai iya ba da mulki sai Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma za ku ji Demola Rewaju, matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gani kashenin PDP, ya yi kira ga hukumar EFCC da su kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika ku ji fitaccen 'yar fafutuka a Najeriya Aisha Yusuf ta yi shagube ga tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i da na Kogi Yahaya Bello. Sannan kuma ku ji gwamnatin jihar Kogi ta nesanta gwamna Usman Ododo da zargin da hukumar EFCC ke masa na tserewa da tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello a lokacin da jami'an hukumar suka je gidan tsohon gwamna da ke Abuja domin kama shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa babu wani ɗan adam da zai iya bada mulki sai Allah maɗaukakin sarki. Kalaman Atiku na zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da cece kuce biyo bayan sakamakon taron kwamitin zantarwa na jam'iyyar PDP na kasa karo na 98 wadda aka yi Abuja. Dan takarar shugaban kasan na PDP a zaɓen 2023 ya faɗi hakan ne a cikin wata tattaunawa a ta WhatsApp da wasu magoya bayansa a ƙasar nan ranar Juma'a. A cewar kakakin PDP Debo Ologunagba, daga cikin matakan da jam'iyyar ta ɗauka a taron ranar Alhamis har da sake fasalin kwamitin ladabtarwa. Haka zalika PDP za ta sake duba kwamitin sulhu domin tabbatar da zaman lafiya a cikin gida, kamar yadda yake a jaridan Punch. Daga cikin muhimman hukunce-hukunce da aka yanke a taron, jam'iyyar ta kuma naɗa tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Emmanuel Udom a matsayin shugaban kwamitin ladabtarwa. Sannan kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki zai ci gaba da riƙe shugabancin kwamitin sulhu da sasanci. Amma Atiku ya shaidawa magoya bayansa a manhajar WhatsApp bayan taron cewa Allah ne kaɗai ke bada mulki. Martanin nasa ya biyo bayan zage-zagen da magoya bayansa ke yi na cewa wasu 'yan jam'iyya sun ci amanarsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar, wadda ya yi takarar shugaban ƙasar Najeriya sau shida amma bai ci ba, ya ce akwai Allah, Allah ne kaɗai ke bada mulki ba wani mahaluki ba. Demola Riwaju matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gani kashenin jam'iyyar PDP, ya yi kira ga hukumar EFCC ta ƙasa. Da yake tofa albarkacin bakinsa a dandalin X wadda aka fi sani da Twitter, ya buƙaci abinci Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Demola Riwaju yana ganin idan da gaske ake so a yaki cin hanci da rashawa, ya zama dole a kama tsohon gwamnan jihar Kano. Lokacin da ya zama gwamna, an zargi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yawan karɓar rashawa daga hannun 'yan kwangila a jihar Kano. Duk da jerin faifan bidiyo da aka ringa bankaɗo a lokacin, ba a ji hukumar EFCC ta binciki Ganduje bayan barin ofis ba. Inda gaske take, ya kamata a ce tana taimakawa gwamnatin Kano wajen cafke shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma a gurfanar da shi. Hujjojin Cubana yana jefa kuɗi daidai yake da hujjojin bidiyon Ganduje yana cusa daloli a cikin babbar riga. Demola Riwaju, hadimin Atiku, ya ce EFCC ta rabu da irin su Cubana da Bobrisky, ta daina wata wata ta kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dan siyasan ya kawo misali da yadda EFCC ta tuhumi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Tofa Balogun da laifi lokacin mulkin PDP, kamar yadda ya nuna a shafinsa. Idan aka bi ta tashi, za a bincike Akinwumi Ambode. Idan a lokacin PDP EFCC za ta iya kama shugaban jam'iyya kuma har ta je kotu da inspektan 'yan sanda, EFCC a zamanin APC ta shirya yin abin da ya dace ga 'yan Najeriya, in ji Demola Riwaju. Fitaccen 'yar fafutuka a Najeriya Aisha Yusufu ta yi shagube ga tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i da na Kogi Yahaya Bello. Aisha Yusufu ta yi hakan ne yayin da tsoffin gwamnoni ke cikin mawuyacin hali bayan kammala wa'adinsu a matsayin gwamnoni. Kan Yusufu ta bayyana hakan ne a shafin ta na X, inda ta ce 'yan siyasar Najeriya sun ɗauka shekara 8 ba zai zo ƙarshe ba. Ta ja kunnen 'yan siyasar Najeriya da su mayar da hankali yayin da suke kan madafin iko. A wurin 'yan siyasar Najeriya shekaru 8 za su tabbata, abin da ba su sani ba kenan. Ina dariya El Rufa'i da Yahaya Bello, in ji Aisha Yusufu. Wannan martanin na 'yar gwagwarmaya na zuwa ne yayin da tsoffin gwamnonin ke fuskantar matsaloli daban-daban. A ɓangaren tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, yana fuskantar zargin cin bashin miliyoyin daloli lokacin da yake mulkin jihar. Hakan ne majalisar dokokin jihar ta kafa kwamitin binciken bashin da kuma wasu batakalan kuɗi a gwamnatin. Tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello na fuskantar zargin badakalan naira biliyan 84 da hukumomin EFCC ya tuhumarsa. Hukumar ta yi wa gidan tsohon gwamnan Kawanya a yunkurin cafke shi kan zargin badakalar kafin gwamnan Ododo ya tsere da shi.
Gwamnatin jihar Kogi ta nesanta gwamna Usman Ododo da zargin da hukumar EFCC ke masa na tserewa da tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello a lokacin da jami'in hukumar EFCC suka je gidan tsohon gwamnan da ke Abuja domin kama shi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ne ya bayyana haka, yana mai cewa gwamna Ododo mutum ne da ya tsaya tsayin daka da fatan wajen bin doka da oda. A hira da gidan talabijin na Channel ya yi da shi, Fanwo ya kare da cewa zargin da EFCC ke yi wa gwamna Ododo ba shi da tushe balle makama. A cewarsa, gwamnan jihar bai taimaka wa tsohon gwamnan Yahaya Bello wajen tserewa daga gidansa ba. Wannan zargi ba shi da tushe kuma hukumar ta yi shi ne don cimma wani burinta. Kingsley ya musanta zargin da EFCC ke yi wa gwamnan Ododo na kare hana hukumar kama Yahaya Bello, yana mai kafa hujja da hukuncin wata babban kotu da ta hana hukumar musgunawa tsohon gwamnan. Babu wadda Yahaya Bello ya gujewa, umarnin kotu ya kare masa yancinsa na ɗan adam, in ji kwamishinan. Daga nan ya soki hukumar, yana mai kalubalantar ta ko tana da tabbacin game da ainihin inda Yahaya Bello yake. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.